وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin hukuncinsa da ƙaddarawarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan wuni na Laraba, wanda muke daren Alhamis. Wunin Laraba shine wuni na 7 ga watan Safar, wata na biyu kenan cikin watannin Musulunci, shekaran hijira 1448, wanda ya dace da 22 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta mu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya, ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu za mu ɗora a cikin darasin da muke a littafin Khuluqul Mu'min, kenan ɗabi'un mumini, na babban malami a Sheikh Dr. Mustapha Murad rahimahullahu ta'ala. Muna nan a sifa ta farko ta mumini, wato ita ce sifa ta gaskiya, inda malam ya shiga yake gaba na ƙarshe na mana bayani akan kishiyar gaskiya, ita ce ƙarya. Kenan bayan ya bai mana bayani abin da ake so da mumini shine ya zamo daga cikin sifofinsa akwai gaskiya. To ita gaskiya ɗin nan tana da kishiyarta, kishiyar gaskiya ita ce ƙarya. Wanda karatun da muka yi na wancan mako na sama, saboda makon da ya gabata ba mu samu damar yin karatu ba saboda yanayi na ruwa. Wancan mako mun yi magana akan matakai na ƙarya. Mun karanta mataki na ɗaya da na biyu. Muna cikin mataki na biyu, ba mu je ƙarshen shi ba, yanayin lokaci ya sa muka dasa aya. Wannan muka ji mataki na farko na ƙarya, ita ce wato ƙaryan da take tafi kowace girman laifi, ita ce ƙaryan da take fitar da mutum daga musulunci, shine yin ƙarya wa Allah da manzansa. Sannan muka shiga mataki na biyu, wanda yake yana daga cikin akbarul kaba'ir min kaba'ir dhunub, mafi girman manya-manyan laifuffuka, a cikin manyan laifuffukan ma mafiya girman, wanda shine muke magana akan nau'ikan irin wannan ƙarya ɗin. Wannan mun karanta nau'i daban-daban har guda shida. Na mun je ƙarshen sa, mun je har zuwa ƙarshen sa, nau'ika guda shida. Yau za mu ci gaba ne akan mataki na uku na ƙarya, kenan matakin matsayi na uku daga cikin matsayin da ƙarya yake da shi. Mun ji mafi hatsarin, mun ji mai bin sa a hatsari. To yanzu da mu ji wanda yake biye da wannan, shine malam ya ce wa thalithuha kadhibun min al-kaba'ir. Muna roƙon Allah ya mana jagora, ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. To wannan na uku shine malam ya ce wa thalithuha, mataki na uku na ƙarya shine kadhibun, wani irin ƙarya ne wanda shi matsayin wannan ƙaryan shine minal kaba'iri, yana daga cikin kaba'ir zunub. Kenan shi ba akbarul kaba'ir ba ne, kuma bai kai wancan mukharrajin minal milla, bal huwa min kaba'ir dhunubi, yana daga cikin manya-manyan zunubai ne. Malam ya ce wa a'ani bihi, abin da ake nufi da shi, abin da nake nufi da shi, shi malam kenan, ko kuwa u'uniya bihi, in an gina shi bina'ul majhul, abin da ake nufi da shi ma ya tahaqqaqu bihi adhan lil ghayr, shine irin nau'in ƙaryan da idan mutum yayi ya tabbatar zai cutar da waninsa. Duk ƙaryan da mutum ya tabbatar za ta tsallaka ta cutar da wani, to wannan ƙaryan ta zamo kabira min kaba'ir zunubi. Malam ya ce walau kana da'ifan, ko da a ce ko ya kasance mai rauni ne, wa ma ya hasul bihi al-abd Manfa'atin, da abinda irin ƙaryan da idan bawa yayi zai iya samun wani amfani, walau kana saghiran, ko da saghira, ko da a ce ko amfanin da zai samun nan ƙarama ce. Wa hadha huwa al-kadhibu inda al-itlaq. Mala yace to wannan shine ƙaryan da in aka faɗi ƙarya, to so da yawa wannan ita ce ƙaryan da take yawan afkuwa tsakanin mutane. Malam bai yi dogon wani sharhi a kanta ba, amma dai abin da ake so mu fahimta a nan shine duk ƙaryan da mutum idan ya yi, wannan ƙaryan zai cutar da wani, ko da cutarwan cutarwa ne mai rauni ba mai tsanani ba. Mafi ƙaranci a ce kawai in mutum ya yi ƙaryan nan zai ɓata wa wani rai. Ko ɓangare na biyu shine ya zama mai ƙaryan nan zai yi ƙaryan ne don ya amfana da wani abu, ko da a ce ko akan ƙaramin abu ne mutum ya yi wannan ƙaryan, to wannan ƙaryan dai sunan shi kabira min kaba'ir zunubi. Kuma mun sani shi zunubi in aka ce masa kaba'ir shine zunubin da ko da a haƙƙin Allah ne, wato istighfari baya sa a yafe wa mutum sai ya yi tuba. Ina fata an fahimta. Kaba'ir zunub in ya zamo a haƙƙin Allah ne kaɗai, bai shafi haƙƙin wani ɗan adam ba, to istighfari baya sa Allah ya yafe wa mutum, sai mutum ya tuba. Tuba kuma tana da wannan sharuɗan da muka sani guda nawa? Guda uku ko tun daga Ahalari yayi. Wa shuruɗu taubati annadamu ala ma fata, wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, sannan kuma wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Waɗannan sharuɗa guda uku da malam mai Ahalari ya kawo na tuba, ittifaqi ba wani littafi da zaka shiga a duniya, duk girmansa, duk zurfin ilimin malamin, ya baka wani sharɗi saɓanin wannan. Da haka ka bar ganin littafin gashi ƙarami a hannunka ka ɗauka ko wani sassauci akan tuba, babu. Duk littafin da zaka ɗauka da zai maka magana akan tuba, sai dai ka samu littafin da ya ƙara akan wannan sharɗin, amma babu wani wanda ya sassauci akai ko ya rage. Duk girman littafin, duk binciken da zaka yi a duniyar ilimi. Don haka duk lokacin da laifi ya zamo kaba'ir, ya zamo kabira, to dole ne sai ya haɗa waɗannan sharuɗan. Dole ne mutum ya daina aikata wannan aikin saɓon. Dole ne mutum ya yi nadaman abin aikin aikata irin wannan laifin da ya yi a rayuwarsa. Dole ne sai ya ƙudiri niyyar ba zai sake komawa zuwa ga wannan laifin ba. Idan har mutum bai cika waɗannan sharuɗan guda uku ba, ko ya tuba ya wahal da kansa ne, ba ruwan Allah da wannan tuba. Ko Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi a cikin Riyadus Salihina da ya zo babu tauba, sai da ya shimfiɗa da waɗannan sharuɗan. To haka duk littafin da zaka tarar, ko tafsiri ka ɗauka, in dai aka zo maganar tuba, to waɗannan sharuɗan guda uku su zaka tarar an jero su, sai dai a ƙara a kai, amma ba dai a rage ba. In kuma hakkin ɗan adam ne, sai ka biya shi hakkinsa, ko kuma ka nemi ya yafe maka. In ya yafe shi kenan, in bai yafe ba sai ka biya shi. In baka biya shi ba, to shi ma wannan hakkin babi yana nan akan mutum har a tafi a tashi kiyama, sai an je hisabi. To shine malam anan ya bayyana mana wato mataki na uku na ƙarya, wanda shine kaba'ir zunub, shine ƙaryan da wani zai yi don ya cutar da wani, komai ƙanƙantan cutar wannan, ko kuwa ya yi ƙarya don ya samu wani abin amfani, komai ƙanƙantan abin da ya ƙaryan a kansa, to abin da ya aikata, ya aikata kabira min kaba'ir zunubi. To kaga yan masu shiga su riƙa ƙarerai, musamman yawancin irin wannan ya zo, dole ka riƙa tausayin 'yan social media, 'yan barandan siyasa da waɗanda suke bibiyan waɗansu masu iyayen gida. Saboda yanzu in kana lissafin makaryata, waɗannan su ne aksarinsu suka fi kowa yawan ƙarya. Mutum ne da aka ji ya zo ya zauna yana baka labarin ubangidansa tun da yake da shi, in dai ba a wajen taro bai taɓa cin karo da shi ba, amma wai shi yake ba da labarinsa: ai wane da kake ganinsa, shi halinsa kaza ne, mutum ne mai kaza mai kaza. Wai fa ya ji a wajen wani, amma shi ma yanzu ya yi ne ya ɗora gaba. Ƙarerai iri daban-daban daban da ga mutane suna yi, abin ya baka tausayi.
Mutum yana ta aikata manya-manyan zunubi, yana ta aikata manya-manyan zunubi. Shi yasa galibi abinda mutane suke samu a wannan harkan bayi da albarka, saboda hanyar da aka same shi mummunar hanya ce, an samu ne ta hanyar ƙarya. Tunda ta hanyar ƙarya ne, to Allah ya tsine wa abin. Yanzu muna ganin ta a harkan kasuwanci ba, saye da sayarwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akai, yace albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Yace wa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa khatama muhiqat barakatu bai'ihima. Masu ciniki guda biyu, da mai sayar da mai sayarwa, idan aka kulla cinikin suna da zaɓi, matuƙar ba su rabu ba, ɗaya na iya cewa ya fasa, ko mai siya ya ce ya fasa, ko mai sayarwa ya ce ya fasa, kuma ta fasu. Sai manzo Allah ya ce to a cikin kasuwanci idan suka yi bayani suka yi gaskiya, da mai siya da mai sayarwa kowa ya yi bayani kuma ya yi gaskiya, manzo Allah ya ce to za a yi musu sanya musu albarka a wannan kasuwancin nasu. Shi mai saya Allah zai albarkaci abin da ya saya, mai sayarwa Allah zai masa albarka a abin da ya samu. Amma suka yi ƙarya, suka ɓoye gaskiyar al'amarin kayansu, al'amarin kuɗin abin da zai biya wannan kayan da shi, manzo Allah ya ce to za a kwashe albarkan wannan cinikin. Idan mai saye ya ƙarya ba zai ci moriyan abin da ya saya ba. Idan mai sayarwa ne ya yi ƙarya ba zai ci moriyar ribar da ya samu ba, saboda Allah ya kwashe albarkan. In dukansu ne suka yi ƙarya, haka kowa zai tafi da asara. Wanda ya sayar ba zai ci moriyan kuɗin ba, wanda ya saya ba zai ci moriyan abin ba, saboda ya rusa abin da ake samun albarkan abin da shi. To ina ga wanda ba su yi ba, ba sayarwa ba, kawai zai shi daga ƙarya dan ƙarshen wata ko in an zo rabon wani tallafi a bashi budin shinkafa ko taliya ko 10,000 ko 20,000. In dai har mai saye da sayarwa wanda kowa da guminsa yake yi, in yayi ƙarya za a kwashe albarkansa, to ai min babu aula wanda ba guminsa ba in yayi ƙarya ya fi kowa hasara akan abin da za a bashi. Shi yasa ƙarshe kyautan da ke tsakanin 'yan siyasa ya komawa ya zama me? Ya zama gaba, saboda su nasu ƙaryan tafi muni. Da haka mu kiyaye ƙarya. Ƙarya ba ƙaramar musiba ba ce, tana lalata komai, komai da ka sani, babu wani abin da ƙarya ba ta lalata shi, komai. To wannan nau'in kenan na ƙarya, ko da mafi ƙaranci ɓata wa mutum rai za ka yi, ko kuma mafi ƙaranci kana ganin ƙarya da ka yi kawai a baka wani abu wanda ƙaryan nan babu abin da za ka cutar da wani, amma dai za ka samu ɗan wani abu. To ko menene sunan wannan abin dai, matsayinsa kaba'ir ne min kaba'ir zunubi. Allah ya kare mu. Wa rabi'uha, mataki na huɗu na ƙarya, kadhibun min as-sagha'ir, shine ƙaryan da yake yana daga cikin ƙananan zunubi, irin zunuban da kiyaye sallolin farilla, alwala, istighfari, yawan aikin haji, yawan umara, azumin nafila, bin kyakkyawan aiki da mummuna, ire-iren waɗannan su ne irin waɗanda waɗannan kaba'ir zunub ɗin suke ai irin su ne ake kiransu kaba'ir, ai abubuwan irin su ne abubuwan da suke iya kankare kaba'ir zunubi. To wa'innan kaba'ir zunub ɗin su ma, duk da mun ji ai saga'ir ɗin, ƙananun zunuban, duk da mun ji an kira su ƙananu, suna da hatsari, domin in suka taru suna iya halakar da mutum. Idan ya zama mutum baya bai yi riko da abubuwan da suke kankare ƙananun zunuban ba, to sukan yi yawa su halakar da mutum. Misalin su shine kamar ka ɗauki misalin yanzu ka ɗauki tsinke sili ɗaya, kaga bai kai a yi bulala da shi ba, kuma balle ya kai a dafa abinci. Amma in aka tara aka tara su, za su kai matakin nan aka ce ka ɗaga ba za ka iya ba. Ba haka ba ne? Da za a ɗora maka za ka iya miƙewa? Ba za ka iya tashi ba. To haka zunubi ƙananun su ma suke. Idan mutum yana tara ƙananun zunubai, bayyin abubuwan da za a kankare masa su, to taruwa suke, sai su zo su yawa, sai su danne shi, Sai su koma su zamo mene? Su zamo kaba'ir. Shine suka ce kada ka raina ƙaramin zunubi komai ƙanƙantansa, domin kar ka manta an kaga katon dutse asalinsa daga ƙanƙani ya fara. Malam ya ce to wannan nau'in ƙarya ɗin, wa yuqsadu bihi ma lam yatarattab alaihi dararun ma'a wujud maslahatin ukhra. Abinda ake nufi da shi shine irin ƙaryan da babu cutarwa ga wani a kansa, ƙaryan da idan mutum ya yi ba zai cutar da kowa ba a faɗin duniyan nan, sawa'un mutumin nan yana raye ko ya mutu. Kenan ƙaryan kwata-kwata ba ta da alaƙa da wani ɗan adam. Ina fata an fahimta, ko ta kai tsaye ko a kaikaice. Ma'a wujudu maslahatin ukhra, tare da samun wata maslaha ta daban. Ƙarya ne mutum zai yi, ba zai cutar da kowa ba cikin wannan ƙaryan, amma kuma akwai wata maslaha, wani abin da ake ganin zai kyautata dalilin ƙaryan. Ina fata an fahimta. To kaga a cikinta akwai amfani, amma duk da akwai amfani an kira ta da sunan me? Zunubi. Me misalin ta? Malam ya ce wa asluhu, asalin irin wannan ƙarya din, an ya kona ma'asibiyani, shine irin ƙaryan da mutum yake yi wa yara, hassan ala fi'ilin aw nahayan an amalin, dan ƙoƙarin ya kwaɗaitar da yaran akan aikata wani abu mai kyau, ko kuwa don ƙoƙarin hana su, ya tsoratar da su akan aikata wani abu mara kyau. Kamar mutum ya lokacin da yake ƙoƙarin kwaɗaitar da yaransa akan karatu, ko kwaɗaitar da shi akan girmama na gaba, ko kwaɗaitar da shi akan sallah, ko kwaɗaitar da shi akan wani abu mai kama da haka, sai ya yi ƙarya. Ko wajen tsoratar da shi akan ƙin sallah ko ƙin karatu ko rashin biyayya, sai ya zamo ya yi ƙarya wajen tsoratarwa. Kaga wannan abu ne wanda ya yi shi matuƙar bai haɗa da wani mutum ba, kaga babu wani cutarwa ga wani, amma akwai maslahan da ake ganin za a samu, shine yaron zai iya jin tsoron waɗancan abin da aka tsoratar da shi ɗin, ko zai iya kwaɗaituwa da wancan abin da aka kwaɗaitar da shi. To duk da haka sunansa me? Sunansa laifi. Bari mu ji dalilin malam akan wannan. Malam ya kawo nasi akan wannan saboda yana yawan faruwa shi ma. Fa fil hadis, malam ya ce ya tabbata cikin hadisi, anna sahabiya qalat liwaladiha. Wata rana wata mace sahabiya cikin sahabbai mata radiyallahu anha tace da ɗanta, malam ya ɓoye sunan saboda kimantawa, ko duk da dai a ƙarshen ai babu wani abu na kaskanci a ciki. Wannan sahabiya ta ce da ɗanta, ta'ala utika, ta ce zo, tana son ya zo ne, yana ko irin wala Allah yana wasa ko yana wani abu, ya shagalta da wani abu, sai ta ce zo dan baka wani abu, kamar yadda muke yi, zo in ka zo akwai minti ka ga shi nan nan ciro yanzu zan baka, ko wani abu mai kama da haka. To irin abin da ta masa kenan, zo zo ka karɓa. Fa sami'a annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi sallama sai ya ji ta lokacin da take ce ma yaron ta zo ka karɓa. Fa qala, sai ya ce da ita, atutinahu, shin da gaske in ya zo din akwai abin da zaki bashi? Qalat na'am, tace eh akwai. Qala, sai ya ce to law lam tutihi, inda a ce in ya zo ba za ki bashi wani abu ba, to lallai ki sani la kutibat alayki kadhiba, da an rubuta miki zunubin kin yi ƙarya. Kenan abin da iyaye suke yi wa 'ya'yansu, kayi kaza, ana kwaɗaitar da shi akan wani abu, kayi zan baka kaza, kuma ba bashin za a yi ba, to ƙarya suke, kuma zunubi ake rubuta musu. Ina fata an fahimta. Ko tsoratar da yaro akan wani mummunan abu da sunan in ya guji wannan abin da a bashi wani abu, to dole ne ka bashi, in baka bayar ba ka yi ƙarya. Ina fata an gane. Shi yasa manzon sallama da ya ji wannan matan tana faɗa wa ɗanta cewa zo zo ka karɓi kaza, manzon Allah ya ce da gaske ne in ya zo da ki bashi? Ta ce eh. Ya ce to inda a ce ba za ki bashi ba, to ki sani da an rubuta miki cewa kin yi ƙarya. Wannan hadisi malam ya ce Imam Abu Dawud ya fitar da hadisin, kuma hadisi ne hasan, rahmatullahi alaihi. Malam ya ce da haka wala yaliqu bi murabbin, bai dace ga mutum Mai yin tarbiyya shine mai reno ko mutum wanda yake murabbin, mai tarbiyyan yara ko al'umma, an yaltazima hadha suluk, ya zamo ya lizimta wa kansa bin irin wannan hanya na yin ƙarya, fi tarbiyyati waladihi aw talmizihi, cikin tarbiyyan ɗansa ko ɗalibin da yake karantarwa. Bai dace a ce uba ko uwa ko wani mai tarbiyya a ce bai da hanyar da zai iya tarbiyyantar da ɗansa ba wai ya yi ƙarya. Wannan bai dace ba. Hakanan bai dace ga wani malami mai karantarwa a ce wai bai da hanyar da zai tarbiyyantar da waɗanda yake karantar da su sai ya yi ƙarya. Wannan bai dace ba. Ya kamata a ce gaskiya ita ce abin da za ta zamo manhaji da hanyar da mutum zai bi wajen tarbiyyan ɗansa, ko hanyar da malami zai bi wajen tarbiyyan ɗalibansa. Ina fata an fahimta. Saboda hatsarin ƙarya, yanzu ko iyaye da yawa da suke wa 'ya'yansu irin wannan, zan baka kaza in kai kaza, in yaron yayi wannan abin baka bashi ba, ko bai faɗa a gaban ka ba, za ka ji a gefe suna hira suna cewa, "Ai babanmu in ya ce kaza baya yi." Kaga girman ka ya zube. Yanzu in ba irin wannan karatun ka zo matakinsa ba, kullun yaron zai riƙa kallon uban a matsayin shirgegen makareci. To wala Allah in ya zamo yana karatu ko yana sauraron karatu, in ya ji irin wannan shine sai ya gano baban shi dai yayi laifi, amma ba gingime mai harshen ba. Amma in ba haka ba, in hukuncin matsayin ƙarya kawai yake ji ba tare da an yi tafsilin matakan ƙaryan ba, to yana kallon baban shi ne kawai a cikin halakakku. Haka mahaifiyar ne ta yi wannan, irin kallon da yake mata kenan, saboda ya ji girman laifin ƙarya, kuma ya ga mahaifiyar shi ta tashi ta gina akan wannan ƙaryan, ko mahaifinsa ya gina akan wannan ƙaryan, kullum yana musu ƙarya ko kullum tana musu ƙarya. Da haka sai kalli baban shi kawai, gashi an ce wala yazalu rajulu yakdhib wa yatahara al-kadhib hatta yuktaba inda Allahi kadhaban. Gashi a farkon hadisin dama an ce wa innal kadhiba yahdi ila al-fujur wa innal fujura yahdi ila an-nari. To sai yaro ya ta tuna wancan abu, yana ganin shikenan baban shi ya tafi ko mahaifiyarsa ta lalace. Da haka gara duk rintsi ka bi hanya ta gaskiya wajen tarbiyyan 'ya'yanka, duk tsanani ka bi hanya ta gaskiya wajen tarbiyyan ɗaliban da kake karantar da su. Allah ta'ala ya mana jagora. Khamisan, khamisaha, to sai ta biyar ɗin mai sauƙin kenan. Ka zama mutane akwai son laushi. Wannan ta biyar, kadhibun mubahun, ita ce ƙarya wacce take halattacciya, halastacciyar ƙarya. Wa qad yakunu manduban, malai ce wani lokaci ma tana zama abun kwaɗaitarwa, aw wajiban, wani lokaci ma takan zama wajibi. Wa zalika bil muwazana bainal maslaha wal mafsada. Ta yaya ne ƙaryan za ta iya zama halal ko abun kwaɗaitarwa ko wajiba? Malai ce wannan sai an auna, an gwada, an saka a sikeli, sikeli na gaskiya da adalci, a tantance tsakanin maslahan da ke cikin yin ƙaryan, wal mafsada, da kuma ɓarnan da ke ciki. Ko a ɗauki abin da za a yi ƙaryan a kai, a auna shi tsakanin maslahan da ƙaryan za ta haifar akan abun, ko ɓarnan da ƙaryan za ta haifar a kai. Ina fata an fahimta. Kun ga dai babu sauƙi ita ma kenan. Wadarari wan naf'i, sai an saka a sikeli an auna tsakanin cutar wanda ke cikin abin da amfanin da ke ciki. Wal khairi wa sharri, sai an auna alkhairin da abin zai jawo da sharrin da abin zai jawo. Kenan sai an dubi ɓangarori guda biyun nan, duba kyakkyawan duba na nazari na ilimi da hankali da hangen nesa da lura, kyakkyawan lura, kafin sai a ga ƙaryan ne ko gara a haƙura kawai a ƙoƙu da abin da za a ƙoƙu da shi, shi ya fi sauƙi. Liza, mala ya ce saboda haka ta'ayyana jawazul kadhib fil harbi wa sulhi bainan nas wa hadithul mar'ati zawjaha Wa hadithur rajuli zawjatahu fil hubbi wa ma yuqaribuhu li wudu'i maslaha. Mala ya ce lidha, saboda haka ya ta'ayyana jawazul kadhib, ya zamo kusan ma ka ce wajibi ne ko kuwa an ayyana halaccin ƙarya, wanda wannan shine fassarar da ya fi dacewa da kalmar ta'ayin a nan wajen, saboda akwai hadisi da ya magana akan haka. Saboda haka kenan aka ayyana halaccin ƙarya, kenan aka lissafa wasu abubuwa da ƙaryan ya halatta fil harbi, a cikin sha'anin yaƙi, wa sulh bainan nas, da sulhunta tsakanin mutane guda biyu ko ɓangarori biyu da suke halin rashin zaman lafiya da rikici da fitina, wa hadithul mar'ati zawjaha, sannan kuma aka ayyana cewa aka ayyana halaccinsa, wato a zancen da mace za ta yi da mijinta don kyautata zamantakewansu, wa hadithul rajuli zawjatahu, da kuma irin zancen da miji zai yi wa matansa don kyautata zamantakewansu, fil hubbi, cikin sha'anin soyayya, wa ma yuqaribuhu, da abin da yake kusanci da shi, liwuduhil maslaha, wannan din za a yi shi ne shi ma don bayyanar maslaha. Kenan idan ba za a samu bayyanar maslaha ba, to shi ma ba za a yi ba. Ina fata an fahimta. Wato in muna fahimtar malam yana tafiya da bayanin, yana yi yana linzami, yana yi yana jan linzami, saboda wani da irin wannan zai fake ya zama tantirin makareci. An Ummu Kulthumin binti Uqba radiyallahu anha. Bala ya ce akwai hadisin da aka samo daga Ummu Kulthum yar Uqba, Allah ya ƙara yadda da ita. Qalat, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, tace na ji manzon Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana cewa laysal kadhab alladhi yuslihu bainan nas, ba maƙaryaci ba ne wanda yake sulhunta tsakanin mutane, fayanmi khairan, ya zamo ya nufaci wani alkhairi, aw ya ƙula khairan, ko ya faɗi wani alkhairi. Idan ya zamo abin da ya nufata ya kai gare shi wani alkhairi ne a cikin wannan ƙaryen da zai yi don ya sasanta tsakanin waɗannan mutanen, to ba za a so kira shi maƙaryaci ba. Hakanan idan abin da ya faɗa wajen sulhuntawa ɗin ya zamo shi ma alkhairi ya faɗa, to shi ma wannan ba za a kira shi maƙaryaci ba. Qalat Ummu Kulthum, wannan Ummu Kulthum radiyallahu anha tace walam asma'ahu yurakhisu fi shay'in, tace ban taɓa ji manzo sallama yayi sassauci, yayi rangwame a cikin wani abu, mimma yaqulun nas, cikin abin da mutane suke faɗa ba, illa fi thalathin, sai cikin abubuwa guda uku. Kenan cikin abin da mutane suke faɗa na ƙarya, tace bata taɓa jin manzo Allah ya sassauci akan waɗansu abu, akan wasu ɓangarori ba, sai a ɓangare guda uku. Alharbu, tace ta ji manzon Allah tabbas yayi sassauci, yayi rangwame akan yin ƙarya a sha'anin yaƙi, matuƙar ƙaryan za ta haifar da maslaha, ba za ta buɗe ƙofan ɓarna ba. Wal islahi bainan nas, da sasanta tsakanin mutane biyu, matuƙar shi ma ba zai bar baya da ƙura ba. Wa hadithin rajuli imra'atahu wa hadithul mar'ati zawjaha, da zancen da mace za ta yi wa namiji, miji zai yi wa matansa, ya ɗan yi mata wani ƙarya don ƙara danƙon soyayya, ya gyara wani ƙuran da ke neman ya tashi, ko kuwa ita mace ta ɗan yi wani ƙarya wa miji don ita ma ta rufe wani ƙuran da ke neman tashi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka tabbatar da ingancin hadisin, suka fitar. Malam ya ce Imam Muslim ya fitar a Kitabul Birri. Sai malam ya ce wa babitu ma yajuzu min al-kadhibi, wato daddala bayanai dangane da abin da yake halatta na ƙarya. Innal kalama wasilatun ila al-maqasid. Malam ya ce na farko abin da ake so dukkan mu mu fahimta shi magana, ko ka ce ita magana ko.
Ita magana wato tsani ce da take kai mutum zuwa ga abin da yake nufi. Kenan in mutum yana nufin wani abu, to maganarsa ne take kaiwa zuwa ga abin da yake nufi. Yanzu duk abin da nake so ka fahimta, duk abin da kake so ka kai ni gare shi, abin na zuciyanka ne. Ba za ka cimma wannan nasaran ba sai ka yi me? Sai ka yi amfani da magana. So da haka maganar da ɗan adam zai faɗa tsani ce da take da shi wannan mai furucin yake amfani da ita don ya isa zuwa ga abin da yake nufi. Fa kullu maqsudin, malai ce to da haka dukkanin wani manufa, wani abin da aka nufata, mahamudin, abin yabo ne, yumkinu tahsiluhu bi ghairi al-kadhibi, matuƙar wannan abin zai iya yiwa a samar da shi ba tare da an yi ƙarya ba, to ya harimul kadhibu fihi, to ƙarya a cikin sa haramun ne. Duk wani abin da kake so ka cin masa na maslaha a gare ka ko ga al'ummanka, matuƙar akwai hanyar da za ka isa zuwa ga wannan abin ba tare da sai ka yi ƙarya ba, to ka sani yin ƙarya haramun ne. Kenan hatta waɗannan wuraren guda uku, da yaƙi, da sulhunta tsakanin ɓangarori guda biyu, da tsakanin ma'aurata miji da mata, har su da aka yi zamo an halatta ana iya yin ƙarya, an yi rangwame a kai. To matuƙar za a iya kaiwa zuwa ga abin da ake so a cin masa ba tare da an yi ƙaryan ba, to in mutum ya yi ƙaryan ya yi haramu. In mutum ya yi ƙaryan a yaƙin, matuƙar da iya cimma nasara ba tare da an yi ƙarya ba, to sunan ƙaryan shi haramu. Idan mutum ya zamo zai iya sasanta tsakanin mutane guda biyu da gaskiya, sai ya yi ƙarya don ya sasanta, to sunan ƙaryan da ya yi haramu. Idan mutum yana da waɗansu hanyoyi da kalamai na gaskiya da zai yi wa matansa ta fahimce shi, sai ya zamo ya yi ƙarya don ya kyautata mata, to sunan ƙaryan da ya yi haramu. Ina fata an fahimta, shine abin da malam yake nufi a nan. Wa in lam yumkin tahsiluhu illa bil kadhib, amma idan ya zamo ba zai taɓa yiwa a kai ga abin da ake so a cin masa ba sai ta hanyar ƙarya, to jazal kadhib, to a wannan lokacin shikenan ƙaryan ya zamo ya halatta. Kenan ƙaryan ba ta halatta mutlaq, dole sai akwai waɗansu sharuɗa, sai in sun cika. Mala ya ce thumma in kana tahsilu dhalika al-maqsud mubahan kana al-kadhibu mubaha. Ya mai da mu zuwa ga abin da ya faɗa mana a baya kenan. Yace idan ya kasance abin da ake so a cin masan nan abu ne wanda yake na halal, to a lokacin shine ƙaryan yake zamowa halal. In ya zama maslahan da ake so a samu maslaha ce ta halacci, to a lokacin matsayin ƙaryan halal, bai zamo abin kwaɗaitarwa ba ko wajibi. Wa in kana wajiban, idan ko abin da ake so a cin masa a samu maslaha a kansa abu ne na wajibi, to kana kadhibu wajiban, to wannan abu tunda ba zai samu ba da ƙarya, to ƙarya a lokacin ya zama wajibi. Sai malam ya buga mana misali, ya ce fa idza ikhtafa al-muslim min zalim, inda da ka haɗu da wani mutum musulmi ya ɓuya ma wani azzalimi, yuridu qatluhu, wanda azzalimin nan yana neman wannan musulmin ne ya kashe shi, sai wannan mutum da ake nema a kashe shi ya ɓuya, aw akhadha malahu, ko yana neman ya ƙwace ma wannan mutum dukiyarsa, sai mutumin ya ɓuya, wa akhfa maluhu, ko ya ɓoye dukiyarsa da ake so a ƙwace. Wasu ila insanun anhu, wannan azalimi sai ya zo ya ganka, sai ya tambaye ka, kaga wani ya wuce ta wannan wajen da yanayi kaza? Ko sai ya zo ya gaishe, caje shi bai ga kuɗi bai ce kai wannan da ka gan shi ba ga ya ɓoye wani abu ta nan ba? To a wannan lokaci wajabal kadhibu bi ikhfa'ihi, wajibi ne kai ƙarya dan ka ɓoye wancan, ka tsare jininsa, ko ka yi ƙarya dan ka tsare masa dukiyansa. Ina fata an fahimta. Wa kaza law kana indahu wadi'a, haka nan inda a ce akwai wani kayan ajiya a hannun wani, wa arada zalimun Wani azalimi ya zo yana so ya ƙwace abin da aka ba mu wancan ajiya. Wajabal kadhibu bi ikhfa'iha. To wannan shi ma, ko wanda aka ba wa ajiyan, ko wani wanda ya san inda aka yi ajiyan, kowa wajibi ne in ta kan shi abin ya biyo ya yi ƙarya don dai wancan abin da aka ba da ajiyan ba a ƙwace ba. In kai da aka ba wa ajiyan ne, wani ya zo zai zalunci, yana so ya karɓa dukiyan na wanda ya baka ajiyan, sai ya zo ya same ka: "Wane, iye, kai ne wane ya ba wa ajiyan kaza?" Ka ce: "A'a, ni ba wani ajiya da ya tsakanina da wani." Kaga ai mutum ƙarya ya faɗa. To wannan ƙaryan wajibi ne, saboda idan ka ce abin yana hannunka, wannan azzalumin zai ƙwace, kaga an zalunci wancan. To girman hatsarin wancan zaluncin ya fi girman hatsarin ƙaryan. Ina fata an gane. Kaga a nan an yi muwazana tsakanin maslaha da mafsada, wanda in ka auna kai kanka ka san amfanin ya fi me, ya fi cutar da ke cikin ƙaryan. Domin wannan ƙaryan da kai baka cutar da kowa ba, amma an ka faɗi gaskiya, wancan da ya shiga kunci, da a ƙwace masa dukiyansa. Wal ahwatu fi hadha kulluhu an yuwari. Amma malam ya ce abin da ma yafi kiyayewa cikin wannan, gara mutum ya tauriya. Tauriya shine ka yi amfani da magana mai harshen damo, mai ɗaukan ma'ana biyu. Kai ga wanda kake nufi, amma wanda kake faɗa masa zai iya ɗaukan ɗaya ma'anan kake nufi. Ina fata an fahimta. Kamar misali yanzu muka ɗauki na kuɗin, ya baka ajiyan kuɗin, ga wannan da yake so ya zalunce shi ya ƙwace kuɗin, ya zo ya same ka: "Kai ne wane ya baka ajiyan kuɗi?" Kai ɗin ya ba kuɗin, amma a lokacin kuɗin baya jikinka, kai ka je ka ajiye shi. Sai ka ce masa: "Ni ba kuɗin wani a jikina, ko ba kuɗin wani a hannuna." Abin da kake nufi da ba kuɗinsa a hannunka, kai a wajenka shine a yanzu a haka babu su a riƙe a hannunka. Shi kuma kaga zai ɗauka kana nufin babu kuɗin a hannunka, kwata-kwata bai baka kuɗin ajiya ba ne, ba hannu na hannu wannan kake nufi ba, zai ɗauka hannu na a tare a wajenka bai ba kawo maka ajiya ba. Kaga wannan kalmar tana da iya ɗaukan ma'ana mai harshen damo guda biyu. Kai tauriya, ba kuɗin wani a hannuna, kai kana nufi a zuciyanka ba kuɗinsa a yanzu haka a riƙe. Shi kuma wanda ka faɗa masa sai ya ɗauka abin da kake nufi shine kwata-kwata wani bai baka ajiyan kuɗi ba. To shine tauriya. Wannan ba ƙarya ba sunansa shi. Ina fata an fahimta. Wa ma'anar tauriya, abin da ake nufi da tauriya na babu laifi tunda baka yi ƙarya ba. Akwai kuɗin a hannunka ne lokacin a riƙe, kuma kai manufan da ka faɗa da shi kenan. Ina ba ta an fahimta. Abin da ake nufi da tauriya, an ya kasu da bi ibaratihi maqsudan sahihan, shine mutum ya faɗi zance, manufansa da furuci da wannan zancen da ya furta manufa ce, manufa ne ingantacciya, laisa huwa kadhiban bin nisbati ilaihi, wanda shi a ta ɓangaren sa, in ka dubi ɓangaren wanda ya faɗa, ba ƙarya yi ba. Wa in kana kadhiban fi zahirin lafzi, ko da ko a zahirin zancen, in a dubi zahirin ta da ga kaiwa ne yayi ƙarya, amma shi a wajensa da manufansa ba ƙarya bace, kuma tana iya ɗaukan wannan ma'anan. Shine tauriya. Da haka wa bin nisbati ila ma yafhamuhu al-mukhatab, ta ɓangaren abin da wanda aka yi wa zancen yake zai fahimta, to tana iya ɗaukan ma'anan ƙarya, amma kuma ta fuskan wanda ya faɗi maganin da manufansa, shi kuma ba ƙarya yi ba. Da haka bai da laifin komai, kuma bai yi ƙaryan ba, iyakaci dai ya kaɗa wancan ya tafi. Shi yasa an ka samu wani masanin maganan, idan ka faɗi irin wannan kalmar zai ce: "A ba yi min bayani, ban gane ba." Domin wani in ka ce masa ba kuɗin wani a hannuna, zai ce: "A kamun bayani, kana nufin bai baka ajiya ba?" To wannan ya san ya iya zance, eh, ka samu falsafa, eh, yayi mandiki. To sai ya kure ka nan ne kuma da a yi ta. To an ta gagara a nan, to kaga tauriya ba zai yi ba. Dole yanzu sai dai ka yi ƙaryan da ba a so ɗin, ka ce: "Eh, ni bai bani ajiya ba."
Kaga shikenan, yanzu kayi ƙarya don ka kare dukiyar wancan. Ina fata an fahimta. Amma in har ba a kai wannan matakin ba, to ka masa magana mai harshen damo, ka yi amfani da kalman da kai a wajen ka ga abin da kake nufi, wanda kuma shi zai iya ɗaukanta a wata ma'ana ta daban, don ka kora shi ka tsare ma wancan dukiyansa. Malam ya ce walau taraka tauriya, inda mutum zai bar tauriyan bai tauriya ba, wa talaka ibaratul kadhibi, ya furta ibara kenan zance na ƙarya ƙarara, falaysa bi haramin fi hadha hal, a wannan halin ba haramun yayi ba. Bina'un alal hadisi sabiq, idan aka gina akan hadisin da ya gabata ɗin nan, wal wara'u al wuquf inda tauriya. Amma malam ya ce abin da yafi tsantsaini shine gara mutum ya riƙa tsayawa maimakon yayi ƙarya ita din ta ƙaryan da ta halattan, gara ya koyi yin tauriya, saboda a wani lokaci tsautsayi zai iya sa mutum ya zo ya bayyana, daga nan kuma sai mutane su gano, in ka musu magana su zo kuma suna ƙin yarda da kai. To ko da a waɗancan ababen guda uku, gara mutum ya koyi tauriya don kiyayewa. Malam ya ce wannan zancen yana daga cikin irin maganganun da Imamun Nawawi ya kawo a cikin Riyadus Salihina. A Riyadus Salihina, a ƙarƙashin wannan hadisin, Imamun Nawawi ya yi tambihi da ya zo da yake magana akan ƙarya, da ya zo magana akan ƙarya na halacci, sai da ya kawo wannan shimfiɗan bayanai ɗin. Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. Sai gaba na gaba, malam ya ce fil ma'arid manduha, wato wurare da suke iya sa a yi tauriya da misalsalinsu da hanyoyin da ake yi, manduha, suna nan mayalwata ne, suna da yawa, suna da faɗi, ba za a iya iyakance maka ba. Malam ya ce fa in qarra mar'u lil kadhib, idan tsanani ya kai ga mutum, buƙata ta sa dole sai yayi ƙarya, lidar'i mafsadatin, saboda tunkuɗe wata ɓarna da za ta faru, ya zama sai yayi ƙarya tukunna a tunkuɗe ɓarnan, aw jalabi maslahatin, ko samar da wata amfani, sai da ƙarya kafin a cimma wannan maslahan. To a wannan lokaci ista'aba an zalika bit tauriya wa ta'rid, abin da ya kamata shine maye gurbin hakan da tauriya da kuma magana mai harshe biyu. Bi an ya ƙula kalaman, shine ya zama mutum ya faɗi wata kalma, ya hatamilu wa jahaini, kalman da za ta iya ɗaukan fuskoki guda biyu. Wa hadha allazi fa'alahu abul anbiya'i Ibrahim alaihi salam, wanda wannan kuma shine abin da uban annabawa, shine Annabi Ibrahim alaihi salam, ya aikata fi kadhibatihi athalatha, a cikin ƙaryan nan guda uku da yayi, wanda kun ga hatta a cikin hadisin da ya magana akan ash-shafa'a ko shafa'atul uzma, shine lokacin da za a taru a filin alkiyama ana neman ceto na ayi hisabi, za a bibi annabawa, za a je wajen Annabi Adam alaihi salam, ko a ce shine uban mutane gaba ɗaya, shine farkon annabi, shi aka fara halitta, shine kaza, shine kaza. An zo ya je ya roƙi Allah maɗaukakin sarki a yi wa mutane hisabi, kowa ya san matsayinsa. Zai ce a ai shi ya fi kowa ma shiga hatsari, ya fi kowa shiga tsoro, saboda an hana shi cin itaciya ya ci. Da ya ce ba karanta ba cikin Alƙur'ani. Za a tafi gaba wajen Annabi Nuhu, a tafi har a zo wajen Annabi Ibrahim. Idan aka zo wajen Annabi Ibrahim, kun ga shi ma zai ba da me? Zai ba da hanzari. Me uzurinsa? Da ya ce ba karanta ba cikin Alƙur'ani, ni da na yi ƙarya har sau uku. Ya ce da haka ba zan iya zuwa gaban Allah maɗaukakin sarki da wannan buƙatan ba, ni ma yanzu tsoro nake ji akan ƙarya da da na yi. To bari mu ji matsayin wayannan ƙaryan. Kar mutum ya ɗauka wa ƙarya ne masu hatsari. A'a, wannan kawai wato saboda matsayi ne irin na annabawa, matsayi ne irin na annabawa yasa har suke lissafa wannan. Shi kanshi na Annabi Adam, gashi na Alƙur'anin ba mu karanta ba, da ya ci itaciyan, abin da ya faru ya faru, me aka ce?
Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Kaga an riga an wuce shi. Annabi Nuhu addu'a yayi, ya ce rabbi la tadhar al ardi min al kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Laifin sa me a nan? Kaga ba wani zunubi yayi ba, amma saboda tsananin tsantsaini irin nasu suke tsoron wannan. To shi ma bari mu ji na Annabi Ibrahim, tunda shi kan ga hadisi a gaban mu ko. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, lam yakdhib Ibrahimu nabiyya alaihi salam qattun illa thalatha kadhibatin. Annabi Ibrahim, annabin Allah alaihi salam, bai yi ƙarya ba kwata-kwata sai ƙarya guda uku. Mu ji wannan abu fa, a rayuwansa, tun da yake a rayuwansa bai taɓa yin ƙarya ba sai ƙarya ƙwaya uku. To su ma bari mu ji guda uku. Sintaini fi zatillah, ƙarya guda biyu da ya yi, ya yi su ne wajen kiyaye hakkin Allah. Ƙauluhu, na farko shine faɗinsa da ya ce inni saqim, ya ce ni fa ba ni da lafiya. Kuma me ya faru ya faɗi wannan? Tafiya da a yi bautan gumaka, shi kuma ba zai je wajen wannan bautan gumakan ba, saboda shi Allah ya maɗaukakin sarki ya fahimtar da shi cewa wannan aikin ba aiki mai kyau ba ne. Saboda shi tun yana yaro, Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi mutum ne shi bai yi shaidana irin na jahiliya ba. Ina fata an fahimta. Tun a yarantansa, tun tashinsa, tun aihuwansa, Allah ta'ala ya kare shi daga ayyukan barna. Da haka tun ba a bashi annabta ba, yana matashi, bai kai shekarun annabtan ba, kawai shi bai yarda da bautan gumaka ba. Shi yasa ma ai akan maganan ƙarya din, abubuwan a jere a jere suka faru, kuma dukan lissafin a lissafin matashi ake yi. Da haka da aka fito da tafi hoton wannan gumaka na a wajen gari, banda wanda suke cikin gari, na wajen gari ne za a tafi bauta. Kawai shine fa nazara nazaratan fin nujum, kawai sai daga kai aka yi kalli taurari, yayi dubi, yayi dubi, kai ka ce wani ilimin taurari yake da shi dai, yana wani lissafi. Fa qala inni saqim, sai ya ce kawai shi tauraruwansa ta nuna masa bayi da lafiya. Ba wata tauraruwar da ta nuna masa wani abu, amma saboda kiyaye hakkin Allah na shi ba zai je yi shirka ba, sai yayi ne, sai ya ƙarya. Yanzu ana lissafin ƙarya, wannan sunanta ƙarya. Bai da abin da zai faɗa wa mutanen kuma a lokacin ya kuɓutar da kansa daga ya zama bai bi su ba, musamman tun da shi baban shi ma yana sai da gumakan. Babansa ɗan kasuwa ne, kasuwancinsa kuma sai da gumaka. Kaga yana cikin danja. Ba kuma wani musulmi sai shi, shi kadai a duniya lokacin shine musulmi. Ko lokacin ma tun da ba bashi annabta ba, duk duniya bai san wani wanda yake da fahimta irin nashi ba, wanda yake kallon wannan abun ba abu ne mai kyau ba, ba tare da an bashi an masa wahayi ba, amma shi bai yadda abu ne mai kyau ba. To bai san wani wanda yake tare da shi akan wannan ba. Da haka iya abin da zai iya yi kawai ya zamo bai je yayi shirka ba, shine ce bai da lafiya. Shine abin da zai yi tsara rayuwarsa da shi, domin in yayi faɗi saɓanin haka za su iya kashe shi. In su gano kyaman abin yake, za su kashe shi. Kun ga ko ai ko sahabu manzon sallama lokacin da ya sha wahala ya ga tabbas zai mutu, ai ya faɗi kalman kafirci. Kuma Allah madaukakin sarki ya saukar da aya cewa bai kafirta ba. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran. Wanda ya faɗa abin da daɗin rai har zuci shine ya kafirta, amma wanda ya faɗa saboda wahala, imaninsa yana nan, ba abin da ya same shi. To waje na farko kenan. Wa qawluhu, da faɗinsa, bal fa'alahu kabiruhum hadha. Da ya ƙi su bautan ya dawo gari, Bai tsaya a nan ba, kuma ya sake sa kanshi a cikin wata danjan. Kawai ya shiga ɗakin gumakansu, ya bi gumakan gaba ɗaya, ya kakkarya su duk, ya faffasa. Da ya faffasa, ya bar babban kaɗai, ya bai shi bai karya shi ba, sai ya rataye gatarin a kafaɗan babban, ya fita. Suna dawowa suka zo suka ga gumakansu.